Murja za ta yi wuf da Sheikh Alƙali Zaria. Rahama Sa'idu na shan zagi kan halartar taron ilimin 'ya'ya mata. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Murja Ibrahim Kunya fa na shirin wuf da Malam Alƙali Zaria tun bayan wani faifan bidiyon ta da ya ɓulla a shafukan TikTok. Murja Ibrahim Kunya dai ta bayyana ra'ayi da kuma sha'awar auren Sheikh Alƙali Zaria, inda ta fito ta cire kunya, ta fito bainan nasi a social media kan cewa malamin yana burge ta, domin ko abubuwan da yake yi suna ba ta dariya. Inda Murja dama a kwanakin nan tun kafin ta yi wannan faifan bidiyo an ga bidiyoyinta inda take ta yin alawari da rayuwarsa ta 'yan kwalta da kuma sauran mutane masu irin ɗabi'unta da su daina. To daga bisani kuma sai kwatsam bayan kwana 2 da yin wannan wa'azuzzuka sai gashi ta ɓallo ruwa inda ta ce tana neman Sheikh Alƙali Zaria ta aure shi, sannan kuma in akwai uwar gida a ciki to ta fita ita ta shigo. To ma sauraro, ku sha kallo lafiya.
Ko jama'a, ni dai na samu mijin aure. Na san kowa ya san waye wannan malamin, bawan Allah ne. Kafin na shiga cikin magana ta, dan Allah dan Annabi, idan matan shi huɗu, hajiya ki ji ni, dan Allah ki fita in shigo. Babu komai a rayuwar duniya. Na san kuma kuna so in yi aure ko wani abu. Abin da yasa na ce muku na samu mijin aure, billahi lazi huwa rahman, ni ɗabi'unsa burge ni suke yi, yana ban dariya, ina kallon sa sosai fiye da tunanin mai tunani. Sannan bayan wannan, na san cewa baya shan wiwi wannan malamin ko na misƙal zarratin, amma kuma menene, baya yatin ɗin yan wiwi, ko gaskiya bai taɓa zagin yan wiwi a social media ba. To kin ga kenan gidan uwa Nikwal ni mata kof shi yana yin wa'azi. Kaga wande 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 ni ma sai in daina, right person kenan. Amma billahi lazi la ilaha illa huwa, mutumin nan yana burge ni a rayuwata ta duniya, billahi lazi. Dan haka ku taya ni da addu'a, Allah ya kai Murjanatu Ibrahim ya ga men kunya gidan wannan malami. Da Allah malam, cikin girmamawa, ba raini ba, ina yin ka, ina ƙaunar ka, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Sannan kuma kai ma na ga akwai wasu ɗabi'o'i da kake wasu irin nawa ne, saboda billahi lazi in gaskiya ta zo, ko me za a yi maka baka gudu ka tinkari mu ka gaggaya mishi abin da yake zuciyarka. Ni wannan shine kawai. Da Allah idan malam ya ji sako na, di yanda za a yi da a san yanda za a yi da ni ma dai, di yanda za a yi dai kawai ma dai a san dai yanda za a yi da ni din shine, ko in shiga duniya ko in juya my 12. Babban abin takaicin ma da wannan yawon kwaltar da muke yi, dan Allah na ji mutane wasu suna yawan ce mini in daina saka kaina a cikin yan kwalta, in daina saka kaina a cikin karuwai. Ni ba haka ba ne, kawai ni kaddara ce ko wani abu. To ko ma dai menene, ko kaddara ce ko menene, ai muna tare da su, ana tare, dole ba zan wanke kaina ba. Sannan duk abin da zaka yi in ka hada da kanka, karan kanka da kanka, ya fi komai daɗi a cikin rayuwa. So wannan shine, muna tafiya, shekaru suna ƙara ja, muna tafiya. Babban illar bariki, musamman wa mu 'ya'ya mata, abin da yasa na ce wa mu 'ya'ya mata, na farko shine zaki je gurin mutum ki kwana da shi, biki san wane ne shi ba. Zaki je ina ne a tutar jihadi, saboda ba za ki iya faɗa wa wani ki ce ke kin tafi guri kaza don yin kaza ba ne. Kika sani ko idan kin kasance a cikin wannan gurin mutuwa zaki? To wannan shine babban illar. Sannan ko kuma kina tunanin cewar wanda ya haɗa ki da wani mutum ki je ki gan shi domin ki samu kuɗi, har idan ranki ya fita, ke kina tunanin cewar shi wanda ya haɗa ki da shi zai faɗi ne ya ce kaza ko kaza? Saboda ai a bariki ne, ba harka ce ta Allah da Annabi ba. To ko ma a ce mutum ya kasance abin ya zama dolan masifa ko kaza, dan Allah dan Annabi, yar uwa ki saurare ni, abin akwai tashin hankali, akwai bakin ciki, dirrintsi duwiya. Kada ki taba bari cewa jikinki ya zama shine matattarar neman kuɗinki ko a cikin. Shin idan kin kasance cewa ke mace ce yar kwalta, baiwar Allah, kin ɗauki kafa tun daga Kano, misali zan miki, tun daga Kano zuwa Kaduna, zuwa Abuja, Lagos da dai sauransu, ko kuma tun daga Kaduna kin ɗauki kafa zuwa Kano, zuwa Katsina, zuwa Jigawa, saboda kawai zaki je ki ga wani ya yi miki abubuwa, ya baki kuɗi da dai sauransu, baiwar Allah, amma kuma kin manta cewa kina da uwa, kina da uba.
Sannan ko da a ce iyayenki sun kasance ba sa raye, kina tunanin cewar idan suka ji wannan abun, misali nake miki, ban san yadda zan sa shi ba, ta ya za su kasance inda suna raye? To ko da a ce iyayenmu ba sa raye, mu zamanto masu riƙe musu amana. Babu babban masifar da ta kai yau a ce kina ya mace kin je kin ɗauki tsiraicin ki saboda wani takurin rayuwa da wani tashin hankali, kina da ƙanne, kina da yayye, kin je kin kai. Wannan ya fi wa iyaye zafi fiye da komai. Duk da cewa dama wannan yawon kwaltar da muke yi, Allah shi ne yake kare mu, shi yake gadin rayuwar mu, amma ya kamata mu dinka kiyaye wasu abubuwan da yawa. Ba kan mu za mu tunani ba, iyayenmu, ƙannenmu, yayyenmu, abokan arziki. Duk duniya babu abin da ya fi kunya kunya yau ka fito a matsayinka na wanda ake kallo, suturar da zaka sa wani ne ya neme ka, suturar da zaka yi kaza wani ne ya neme ka, abin da zaka kai wani ne ya neme ka. Baiwar Allah, a gaban ki yau an yi wance, an yi wance, an yi wance, ta shuɗe. Wasu sun zama abin kwatance, wasu sun zama abin tausayi, wasu sun zama kaza. A tunanin ki ke yar gwal ce, ba 'ya'yan gwal ba ne ba mu. Mu ma dole rayuwa sai ta kasance mana a haka, muddin ba za mu zaɓa wa kanmu hanyar da ta fi mana alkhairi ba, mu nemi sana'ar yi, mu dogara da halak ɗinmu, mu haƙura da duk wani ruɗi, to mu ma fa za a nuna mu wata ran. Wannan maganar babu.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine Rahama Sa'idu na ta shan zagi a masana'antar TikTok kan halartar taron ilimin 'ya'ya mata da aka gudanar. Lalle wannan taro dai an ga Rahama Sa'idu ta fito kan mumbari inda ta ba da jawabai, wato ta yi official speech a gun. To jim kaɗan bayan bidiyon ta sun ɓulla ne fa mutanen da dama suka yi alwadai da wannan abun, ganin cewa Rahama Sa'idun ba 'yar makaranta ba ce, an kore ta saboda munanan ɗabi'u da take zuwa kulob kulob da wasu guraren da ba su dace ba, da kuma social media da take ta rawa, kuma tana School of Nursing a jihar su, wanda hakan ne fa yasa suka kore ta saboda ɗabi'un ta bai dace da ta zama nurse ba. To daga wannan lokaci ne fa ta ɓangaro zuwa cikin masana'antar Kano, inda ta shigo masana'antar TikTok, sannan kuma ta fara abubuwa a social media har aka Allah ya ɗaukake ta. To yanzu dai an ganta tsugum ta cincirindo a wannan taron ilimi, wanda haka ne bai sa mutane suka yi caccaka. To ma sauraro, ku sha kallo lafiya.
Wow. Go home and share this to your family and friends. Always remember that
Dangane da wannan maganar Rahama Sa'idu, ni sai da na zauna ma da abin ya bani dariya ne kuma nake ji mata kunya. Amma sai da na zauna na saurara, na yi bincike, na gano me yake da suna ne program ɗin, waye suka organizing da abin da ake, abin ya daɗa daga mu hankali. Yanzu a arewacin Najeriya a rasa wanda zai zo da maganan girl child education, girl child empowerment, wai sai school dropout. Yes, ka ji ni da kyau. A school dropout, someone who has dropped out from school, School of Nursing for that matter, ita ne advocate na girl child education. Na biyu, someone who is popularly known for insulting her lecturers, for belittling her lecturers, ita ne advocate for education a arewacin Najeriya, girl child education particularly. Someone who is known for dishonesty, lack of accountability for how she earned as a female child is the advocate for girl child education and empowerment. That's the third one. A arewacin Najeriya. Yanzu duk arewacin Najeriya a rasa professor in the issue of gender policy, in the issue of girl child education across ABU, BUK, UDUS, kowane ma university, ATBU da sauransu. A rasa a doctor ko kuma wani mai PhD in the area of girl child education, women and women empowerment ko kuma policy. A rasa duk na arewacin Najeriya wanda za ta zo a kawo ta ta yi magana a advocating for girl child education and girl child empowerment sai Rahama Sa'idu. Gaskiya arewacin Najeriya dole mu farka. Ko da ke ba laifin ta ba ne. If you look very closely from the national level, state level and local level, you see the amount and number of people governing Nigeria. And then you look closely into their background, you understand why she's making moves. And then, just like I said, we celebrate stupidity and stupid people. That is why we give them platforms. And these platforms give them courage to do more. Before you know, they are at the helms of affairs. So Arewa ku farka, Nigeria at large, wake up. When a school dropout is the one advocating for girl child education or girl child empowerment, there is a danger, there is a danger coming. You should wake up.